Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 10 ga watan Jumada Awwal. Hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar da ke ci gaba da fuskantar tankaɗe ta mare ta tsawon watanni 27. Menene ake gani yana kwaruwa kowace safiya gami da mareci? Farfagandin da aka yi ta yi ta hanyar kawo mu mutane nesa kusa. A Turawa ne suka hana ma ƙasar mu kwasawa. Sun taushe mana arzikin ƙasar mu ta Nijar da dai sauransu. In aka kore su, komi za ya daidaita, za a murƙushe ta'addanci tsawon watanni 6 kacal. Yau ina gari ya waye, 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar? An kori Turawan. To ina arzikin ƙasar mu ya shiga? Talakan da aka yi maraba makaho da majaye ta hanyar ruguje mishi kasuwanci, kasancewar wuraren kasuwanci da yawa an wargaza su, an nakasa su, an ruguje su, kai hatta masu fusfus an hana musu shaket. 'Yan kasuwa gorosis, kowa ya gani yadda aka ji musu, yadda ake zato balantana tsammani. An liƙe iyakarmu da ƙasar Benin, har yanzu ba batu ba labari. Matasa, kowa ya ga cikin mawuyacin halin da suke ciki, suna ta barin ƙasa, waɗanda ke da kwai wajen ƙasa. Shin sai a diba a gani, da yawa daga cikinsu wani irin hali suke ciki a ƙasashen da suke can suna baɗa kuɗi. In aka ɗauki misalin mawuyacin halin da matasa majiya ƙarfi suke ciki a ƙasashe irin su Libya, abin yana da ban tausayi matuƙa gaya. In aka komo cikin gida, shin kamfuna nawa waɗanda matasa ke aiki suka liƙe ƙofofinsu sakamakon ruguza su da wargaza su da aka yi? Sannan duk bai isa ba, ana biye da talaka, ana ta masa bita da ƙulli. An amshi dala 10 10 cikin kuɗin wayar salula kowane kira. An amshi dala 20 20, an amsa cikin intanet, an amsa cikin facture, an amsa cikin ordonnance. Yanzu aka komo aka ce za a amsa dala 20 20 cikin labusanni, da aka ce ma a'a ga wanda ya yi niyya. Yanzu aka zo aka ce an ƙaddamar da abin ya zama doka, kashi 1 cikin 100 na albashin kowane ma'aikaci, walau na gwamnati ne ko na ma'aikata ne mai zaman kanshi, ko ka so ko ka ƙiya, sai an ɗebe kashi 1 cikin albashinka. Kashi 15 cikin 100 ga kamfanoni, jika 100 ga ƙungiyoyi masu zaman kansu da ake kira da suna ONG da dai sauransu. Birni da karkara ana biye da talakawa, ana kawo musu nesa kusa, ana aza akwatin zaɓe inda dala 20 ta maye gurbin ƙuri'a. Kai mun gama hotuna da aka yi ta yawo da su har wajejen masallatai da kasuwanni, birni da ƙauye. Ana tahe jami'an tsaro da ya kamata a same su filin daga. A'a, su ma ana nan ana ta cin mutuncinsu ta hanyar raba su da aikin da ya kamata su yi. A'a, yanzu su ne suna tahe da ƙoƙon bara, ƙwaryar tarbace, operation waranka waranka. To jama'a, wai ina arzikin da aka ce Turawa ne ke sace mana shi? In aka kore su, to za mu samu arzikinmu. To arzikin ina ya dosa? Kakin kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yuli, ganga 20,000 ne na ɗanyen man fetur ake fitarwa a kowace rana cikin ƙasar mu ta Nijar. To a halin yanzu ganga 110,000 ake fitarwa a kowace rana kan ɗanye kan wanda ake tacewa. Akwai wata ƙarya da aka yi ma mutane, aka kwatanta ma mutane cewa a'a, Amerika ma da ke da ku cikin jihar Agadas, abin da yasa ake son a kore su saboda wannan bazikin nan da suke ciki saman arziki ne suke. Sun gina ramu, suna kwasa arziki iri-iri, kala-kala cikin ƙasar mu ta Nijar. To yanzu babu Amerikawa. To shi wannan arzikin da suke kwasa, mi za ya hana a je a kwaso shi? To jama'a, ƙarya kure take ba ta ɗiya. Mun gaya muku a daɗe ana yi sai gaskiya. Domin ita ƙarya ramanta gajere ne. Yanzu dai ta tabbata ga hili, ba dama ba hagun, ba gabas ba yamma. Ciyani bai san inda za ya dakwawa ba. Dole cilas ya komo yana ci gaba da yima talakawa matsan lemun tsami. Dala 20 20 kinga da ake cewa su ba da, kashi 1 cikin 100 na albashin ma'aikata, kashi 15 cikin kamfanoni, jika 100 100 cikin ONG. Wai dalilin menene aka ƙirƙiro waɗannan abubuwa? Abin nan yana son a yi binciken ƙwaƙwaf a san menene Cani yake nihi a game da wannan lamari. A daidai lokacin da 'yan labu sanni suke cewa ya riƙe sai madi, Cani ho baya iyawa, mun gaya muku ya gashi, domin hobiri ya yi zufa gashi ne ya hana a gane. Shekarar nan 3 da kuka ji Cani yana kwaɗi su za shi bisa ga dukkan alamu daga ƙasa kus ana nan ana shirya tuggu da makirci. An ce akwai wasu jam'iyyun siyasa da ake son a maido, ba mu tabbata ba, amma za mu zurfafa bincike. An ce kuma wasu sun tafi sai la'ila saboda magoya bayansu sun ƙi ba da kai bori ya hau. Sannan kuma akwai jerin sunayen wasu 'yan siyasa da ake son a yi sabon fantir, a hiddo su shakwakku da mai tamkar sabbi, a kwatanta ma mutane kamar ba su taɓa yin laifi ko ɗaya ba. Lokaci shi za ya ba mu babbar amsa. Sannan kuma akwai buƙatar nazari dangane da maganganun da shugaban gidauniyar FSSP ta yi na cewa duk maganar da za a yi, a ce kwari a ce baki, babu gudu babu ja da baya game da amsar waɗanga kuɗi cilas ba tare da neman yarda ko amincewa jerin mutanen da aka ce za a amshi waɗannan kuɗi a wurinsu. Shin da gaske ne makamai ne za a sayi ma jami'an tsaro FDS, ko kuma a'a akwai wata dala ƙarƙashin ƙadago? Cikin shirye-shiryenmu na gaba za mu zo da bayanai game da ɓadda idan 'yan kallon da ake son a yi ma mutane ta hanyar amsa waɗanga kuɗi na labusanni. Ana kwatanta ma mutane cewa a'a, hatta su mayya mayya gasum gasum ba su tsira ba, duk wani indemnity da wasu allowance allowance da ake ba su za a cirewa a sa cikin gidauniyar labusanni da dai sauransu. Ba nan gizo ke saƙa ba, ko bayan tiya akwai wata caca. Shin da gaske ne Cani da shi da kwambaganin shi akwai kishin ƙasa tattare da su? Sai mu ce muku a'a. Masu iya magana dai suka ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ku diba yau tsawon shekara da shekaru da ake gudanar da farfagandi da kawo nesa kusa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali, wacce ita ce wai Cani da shi da kumbaganin shi suka ɗauka tamkar abin misali, duk abin da aka yi Mali sai sun kwaikwaye shi. To yau zancen nan da ake, ƙasar Mali cikin wani matsayi take, gaba ta ci ko baya? Hukumomin kama karya na ƙasar Mali su da kansu ke kururuwa suna ƙara suna cewa a ba su hannu, a ba su agajin gaugawa. Ɗan ta'adda sai ci gaba da ƙona sitar sitar suke ta yi suna ƙarawa, sun yi bulokis ba gaba ba baya, an shiga mawuyacin hali na ƙarancin man fetur, al'amarra sun tsaya cik, an liƙe makarantu ga hili ƙarara suka hito suka yi sanarwa. Saboda haka Cani, ko ka so ko ka ƙiya, sai fa ka sha yau da baya. Hanya guda ɗaya ce ke maganin wannan al'amari da mawuyacin hali da kai da kwamba ganin ka kuka je wannan ƙasa tamu mai duban albarka ciki, shine hanya irin ta sasantawa da tsaye da gaskiya da shari'a. In ba haka nan ba Cani, kana ji kana gani kana kuma saurare, abin nan za ya sumbule maka, baka san yadda za ka yi ba. Kakin mu karkare shirin namu na yau, zuwa gare mu 'yan ƙasa 'yan Nijar. In kun shekara zagin mutane, in kun shekara neman ku liƙe bakin mutane, ku ce mutane gas su yi magana, kowa ya yi shiru, a yi kurwa zai bara. Wallahi baya maganin wannan mawuyacin hali da kuka jefa ƙasar mu ciki. Cani, kana da kamar yi ma yaro riga, amma kana biɗar ta waya ne. Kalada ana ce matalaka a'a ka ba da haɗin kai, nasarin da aka kora don a gyara ma arziki ne, su farin da dai sauransu. To abin ya koma bara ko ƙwace. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.